Masarautar Kano kenan, a bar alfaharinmu Kanawa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wannan masarauta, masarauta ce ta addinin Musulunci.
Mu mutanen Kano muna nan akan addinin Musulunci da imani da Allah da Ƙur'ani da aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma muna roƙon Allah ya dawwamar da garinmu akan waɗannan har tashin alkiyama.
Jajirtacce malami mai karab da masana, mai girgiza tunanin masu ƙwazo, masanin addinin Allah, gogagge a fannin ilimin addinin Musulunci, ya kai matsayin mutafannini, mai adalci da taimako, jajirtacce wajen tsayuwa kan gaskiya, mai horo da ayyukan alkhairi, mai hani da munanan ayyuka.
To, kamar yadda ake faɗa kullum, ba mu da abin da za mu gaya wa 'yan uwa sai a ci gaba da addu'a, neman taimakon Allah, kuma a ci gaba da haƙuri.
Gaskiyar magana, ku kiyaye wannan 'yan jaridu, watakila ba ku taɓa jin wannan magana ba sai a guna. In aka ce mutum ba irinsa a Kano, to ina tabbatar muku duk Najeriya ba irinsa. Haka kuma in dai aka ce mutum wane ne a Kano ba irinsa, to duk Afirka ba irinsa. To Allah cikin hikimarsa, mai girma sarkin Kano, to sai ya zamanto ba maganar Najeriya ba, ba Afirka ba, Amerika ma da Ingila sun ce ba irinsa.
Wannan sarki ya shahara a zamanance, a inda duniya take alfahari da irinsu don sanin makamarta. Ya kai ƙololuwar matakan ayyukan gwamnati da iyawarsa da kuma yardar Allah Maɗaukakin Sarki.
But the instruction I got was that since I am the economist and he's the general, I should speak on the economy.
Sarki mai ilimi da gaskiya da rashin tsoro da tsoron Allah. Abokina ne, ina alfahari da shi, kuma mutanen Kano za su ji daɗin sarautan mai girma Sanusi Lamido Sanusi, sarkin Kano.
Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ba abun wasa ba ne, ba kuma gangan ba ne, gaskiya da gaskiya. Sayan nagari mai da kuɗi gida, ya gaji abin arziki, ya fito daga gidan arziki, ajiyar Allah kenan a doron ƙasa, hattara dai al'umma.